Na san mutane da dama za su ce wannan bidiyon da suke kalla ba gaske ba ne, to ku tsaya ku yi kallon ikon Allah a nan wajen. Abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyon dai, wata ƙatotuwar tifa ce ta ɗauko jirgi gabaki ɗayansa. Mutane za su iya cewa to ai jirgin ya fi tifar girma. To abin da yake faruwa dai a nan ba haka ba ne ba. Domin sanin kanku ne cewa shi jirgi an yi shi ne da aluminium, ita kuwa mota gabaki ɗaya jikinta ƙarafuna ne da wasu kuma haɗe-haɗen da aka haɗa ta. Amma dai duk da haka, in kun duba jirgin za ku ga cewa shi wannan jirgin da alamun ya yi wa wannan mota ƙarfi, daga tayar ta za ku duba za ku fahimci haka. Amma duk da haka mai motar yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya janyo wannan jirgi an kai shi inda ake son a kai shi. Tabbas dai wannan bidiyon da kuke kalla bidiyon gaske ne, wanda inda kun tura wani kun ce ya faɗa muku gaskiya akan wannan bidiyon, shin na gaske ne ko ba na gaske ba ne, zai ce muku tabbas wannan na gaske ne. Da fari za ka yi tunanin cewa wannan bidiyon irin bidiyon da mutane suke haɗawa ne, wanda kwamfuta ce take haɗa bidiyon, sai kuma a yi tunanin gaske ne. To a maganar gaskiya a nan ita ce wannan bidiyon gaske ne, kuma wannan tifar da ta ɗauko wannan makeken jirgin a zahiri ne. Shin idan kai ne aka ce ka ja wannan jirgin, za ka iya ja kuwa? Duba da cewa jirgin yana da matuƙar nauyin gaske, wanda aƙalla mutane da dama su suke cin wannan jirgi gabaki ɗaya. Za ka yi mamakin mutanen da za su shiga cikin wannan jirgin sannan kuma su zauna su yi rayuwa har a tashi a kai su ma wata ƙasar da kuma wasu garuruwan da dama. Ya Allah, duk wanda ya ce amin a cikin wannan bidiyo, ka kai shi ƙasa mai tsarki, wato Makka da Madina. Tabbas dai idan har mutum ya ga jirgi, ba abin da yake zuwan masa cikin zuciyarsa face ya je garin Makka, daga nan kuma ya je gari mai tsarki, wato garin da fiyayyen halitta yake, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.